A'a, ba wai dukkan su ɗaya bane. E, min ahlil kitabi ummatun, akwai daga cikin ahlul kitabi wasu jama'a wanda suke tsayawa suna karanta littafin Allah dare da rana, wahum yasjudun, suna yin sujada ga Allah. Suna yin sujada ga wa? Ga Allah. Yanzu wa'yancan masu fararen kayan nan, wani abun nasu kamar sallah, suna ruku'u suna sujada irin tasu. Wannan 'yan olumba olumba, 'yan fararen kayan nan, ka san abin da ya faru? Kamar da suke cewa da ai babu wannan tsarin a ƙasar nan. Wani ne daga cikinsu ya je ya mafarki, kamar shugaban ko wanda yake jagoranta abin ya mafarki, gashi nan ya zo wani ɗakin ibada, ya yi alwala, ya cire takalmi, ya shiga masallaci, ya yi sallah. Kaga wannan ishara ce daga Allah cewa ya yi mai ya musulunta. Instead of him to accept the religion of Islam, he went to establish wannan mai suke kiran shi, ya fara yawo barefooted, ba takalmi. In Allah bai shirya da mutum da ka iya da shi. Maimakon ya ga wannan ishara ce, suwa ke addini ana alwala ana cire takalmi a shiga masallaci? Musulmai ne. Jesus, the son of Mary, fell down on his face and he worshiped the Almighty God. Haka yake cikin Bible. Jesus, the son of Mary, he fell down on his face and worshiped the Almighty God. Kaga ba Allah bane kenan. Who was he abin nan serving shi Jesus din? Elijah the prophet disembarked from his camel. He fell down on his face and worshiped the Almighty God. All the prophet. A wancan kana karanta Nehemiah chapter 8 verse 1 to 6, ce maka aka yi gaba ɗaya, and they bow their head and worship the Lord with their faces to the ground. Kaga in za ka yi ta gani, in faɗaɗawa za a yi, wannan ibadar da muke gata nan a cikin littafin. Moses washed his face, hand and feet before he went to the congregation. Wannan menene? Alwala ce. Yanzu duk wanda ya wanke fuska, ya wanke hannu, ya wanke kafa, abinda bai yi alwala ba bai da yawa. Domin su dama cewa we know in practice, we know wane ne we practice abin nan, suna practicing abin da bai cika ba. A lokacin da complete shari'a ta zo, complete shari'a ta zo, lokacin za mu yi cikakkiya alwala. Duk ga yana ana faɗa. Idan mutum Allah bai shirye da shi ba, ba ka iya shirye da shi. Idan ba Allah bane a zuciyar shi, komin dubara da zaka ba zai yarda da kai ba, tunda ba Allah bane a ransa, baya so ne ba Allah. Yanzu ai kaga an ɗauke kiristocin Najeriya, musamman kiristan arewa, an ɗauke su daga kan Christianity, an haɗa su faɗa da musulmi. Ba su kawai damuwar kiristan Najeriya, yau mu ce za mu yi wani abu, ko da abin yana da kyau, da za mu ce gobe za mu fito a wuri kaza mu taru, su ma za su ce za su fito. Kawai kishiyantanmu, an ɗora musu dakon kishiyantanmu. Amma in banda haka, kirista ya yi fada da shari'a ne ta ina bayan shi ta fara zuwa mai shari'a shi ma ta fita mu tsanani. Babu abin da yake a cikin Alkur'ani na dokoki face ya fi na cikin Bible sauƙi, ya fi na cikin Bible sauƙi. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ta'ala ya ce laisu sawa'a, ba ɗaya suke ba. Min ahlil kitabi ummatun, akwai wata al'umma cikin ahlul kitabi wanda suke tsaye sun yi imani da Allah da abin da aka saukan maka, suna karanta ayoyin Allah dare da rana, suna sujada. Eh, to kaji wayannan siffofi da ka gani Allah ya faɗa na mutanen kirki cikin ahlul kitabi, tujadu fil yahud, ana samu cikin Yahudawa. Daga ciki akwai Abdullahi ibn Salam. Abdullahi dan Salam da ya ji labarin zuwan manzon Allah, duk cikin Yahudawan nan ba wanda ya ilimin sa, kuma kafin shi babansa shine shugabansu. Sai ce zai je wajen annabi ya gani idan annabin gaskiya ne zai yarda da shi. Ranar farko da ya je, sai je wa annabi da sadaka, annabi bai karɓa ba, ya dawo da abin da ya je da shi. Rana ta biyu da ya koma, sai ya je wa annabi da kyauta, sai annabi ya karɓa. Sai ce to annabin da muka karanta na ƙarshe zai zo baya cin sadaka amma yana cin kyauta.
Sannan siffar shi kaza, siffar shi kaza, duk abin da ya karanta a littafin, ya kalli Annabi, ya kalli littafin, ya kalli Annabi, sai ya ga siffofi sun yi daidai tamaman bi tamamin. Sai cewa Annabi, lallai kai ne annabin ƙarshen nan. Ni ne Abdullahi ibn Salam, ɗan gidan shugaban Yahudawa, kuma na fahimci akan addini kake na gaskiya, don haka na zo zan yi imani da kai. Annabi ya ba shi kalmar shahada, ya imani, ya shiga musulunci. Ya ce wa Annabi ya kira Yahudawa, ya ɓoye shi a cikin gida, ya tambayi Yahudawan, wane ne Abdullahi ɗan Salam a cikinku? Suka taru manyansu gaba ɗaya, suka ce wannan shine alimuna wabnu alimina, shine masanin cikinmu ai, kuma shine ɗan masanin cikinmu, shine mafi alherinmu, ya fi mu ilimi, ya fi mu sanin littafi, ya fi mu. Annabi ya ce, idan na gaya muku cewa ya yi imani da ni, za ku yadda? Suka ce ai ba zai taɓa yin imani da kai ba, ina. Sai Annabi ya ce Abdullahi dan Salam ya fito. Ya fito, ya ce to ba su labari cewa ka imani. Ya ce ni Abdullahi dan Salam na gama binciken siffofin da Allah ya faɗa a littafi wanda na sani kuka sani, wannan shine annabin ƙarshe, Allah ya aiko shi, ku yi imani da shi, kada ku yi masa hassada. Suka ce kai, kai ne jahilinmu, ɗan jahilinmu, maƙaryacinmu, ɗan maƙaryacinmu. Ƙarshe dai aka tashi baran-baran. Kaga Allah ya ba shi wankakkiyar zuciya, su kuma ba su da mai wankakkiyar zuciya. Jama'a, muna gane wannan? To idan Allah yana yaban Ahlul kitabi, Abdullahi dan Salam ake faɗa. A musuluncin nan sai da Annabi ya ce man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahlil janna yamshi ala wajhil ard falyanzur ila Abdullahi bin Salam. Annabi ya ce duk wanda yake so ya ga tsantsan dan aljanna yana tafiya da kafarsa a bayan ƙasa, ɗan aljanna ba shakka, ya kalli Abdullahi dan Salam. Hai malam, wasu mutane sun tsallake. Idan na ji wani mutum ya samu aljanna malam, kai, Allahu akbar, Allah ka samu samu. Idan fa mu shiga aljanna ba, akwai kes, akwai matsala. Allah ka samu dace. Eh, a ci gaba da fitowa ta hajjudi, ai ta ibada, ai ta istighfari, a koma ga Allah, a bi dokokinsa. To kaji, a nemi aljanna. Allah ka datar da mu. E, irin waɗannan da suka yi imani kyakkyawa, ula'ika yu'tauna ajrahum marrataini, su ne Allah zai ba su sakamakon su har karo biyu, ladar imani da annabin baya da ladar imani da ainihin annabin yanzu. Amma a cikin Yahudawa waɗanda suka yarda da annabi 'yan kaɗan ne. Hadithi ya tabbatar ma ba su kai guda 10 ba. Annabi ya ce lau amana bi ko lau taba'ani asharatu min al-yahud, da an samu ba Yahude 10 da ya imani da ni, da Yahudawa sun yi imani gaba ɗaya, amma ba su imani da Annabi ba. 'Yan taurin kai ne. Na ina yawan maimaita mana su a nan majalisin ko. Amma cikin Nasara kuma, ikon Allah, suna da yawa. Waɗanda suka yadda da Annabi cikin Nasara suna da yawa, su ne Kiristoci, sun yadda da manzon Allah. To kaji, amma kaɗan ne a Yahudawa, amma suna da yawa a cikin Nasara. Eh, wa amman Nasara fa kathirun minhum yahtaduna wa yanqaduna, sukan shiriya su bi gaskiya, kamar yadda Allah ta'ala ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah ta'ala ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu, zaka samu waɗanda suka fi tsananin adawa da masu imani mutane ne kala biyu: al yahudu, Yahudawa, wallazina ashraku, da yan bautar gumaka. Yan bautar wa? Gumaka. Yanzu kamar wannan Iran da ake fama da su, ai kaga da su ne super power kafin zuwan manzon Allah. Su ne Farisawa, 'yan bautar wuta. Sun kunna wuta da suke bauta shekara 2000 ba ta taɓa mutuwa ba.
Shekara 2000 ba ta barin wutar ta mutu ba. Da ta yi ƙasa za a ƙara mata abin nan, za ta sake tashi. Shi yasa Salmanul Farisi ya ce daga cikin matsayin ma da ya samu a cikin ɓangaren Farisawa, sai da ya zama ƙayyiman nari, shi ne wanda ke gadin wuta kar ta mutu. Amma da aka haifi Manzan Allah, wutar ɗif ta mutu. Su kuma ɓangaren Kiristoci, wani bangon fada sarkin, bangon fada mai yawa ya zabge ya zubo ƙasa shekarar da aka haifi Manzan Allah. Da yake suna da malamai, suka ce to, ko dai an haifi wani sarki, ko an haifi wani mai matsayi, ko an haifi wani wanda dai zai zo ba za mu ji daɗinsa ba. Allah ta'ala ce za ka samu waɗanda suka fi tsananin ƙiyayya da masu imani, al-yahudu wallazina ashraku, da mushrikai, yan bautar gunki, yan bautar wuta, yan bautar kaza kaza kaza, sun fi tsananin ƙiyayya da masu imani. Sai ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, za ka samu waɗanda suka fi kusa da soyayya da musulmi, allazina qalu inna nasara, waɗanda suka ce mu Kirista ne, mu nasara ne, sun fi soyayya da musulmi. Yanzu in baka kai zuciya nesa ba, sai ka karyata wannan aya, saboda mu Kiristan da muke da su kin mu suke yi, ko ba haka ba? Ba sa nuna mana soyayya. Alhali ya kamata da mu da Kirista a gan mu haka. Abin da ya kamata kenan. Suna da littafi, muna da littafi. Ya kamata in ka ga macen musulmi da macen Kirista kar ka iya bambancewa. Kowace ta sa hijabi kamar yadda littafin ta ya ce mata, "Let her be covered, let her be covered," ta zama a rufe. To sai Kirista suka ajiye wannan aikin. Ya kamata a ce duk abin da muke yi Kirista yana yi. Suna azumi, muna azumi. Abin da aka ce Moses fasted for 40 days, Moses fasted for 40 days, and Jesus, the son of Mary, followed the footsteps of Moses and he fasted for 40 days. In ka ce Jesus Allah ne, who was he fasting to? Himself? Ko ba haka ba? Who was he fasting to? Rudani ne kawai. Amma ka ga nan ai mun yi me za ka samu one of pillars of Islam, akwai fasting, gashi a cikin Bible. Akwai hajji, gashi a cikin Bible. Akwai sallah, gashi a cikin Bible. Akwai shahada, gashi a ciki. Jama'a, muna ganewa? In Allah bai shiryar da mutum ba, abin da ke damun Kiristoci a yau, a fahimta ta, an ziga su ne, sai ka rasa dalilin da yasa suke ƙinmu. Bai kamata tsakaninmu da Kirista a samu saɓani ba, bai kamata ba, saboda babu abin da muka tare. Hasali an yadda in sun yi yanka mu ci, in sun tsaya kan addininsu. Idan mace cikin Kirista tana bin dokokin Bible, ya halatta ka aure ta. Nassin Ƙur'ani haka yake a Musulunci, in dai tana bin littafinta, don ba za ku saba ba saɓani mai yawa. Amma abin ya riga ya canja. Ƙiyayya suke da mu, kamar sun ɗauko abin kwangila ce ta ƙin mu. Duk abin da muka ce muna so, sai su taso wai su ma ba su so. To dama kai aka ce za a yi mawa, kuma sai kana son abu ne zan yi, in ban da ɓatar basira. Allah ya gyara zuciyarmu. Shi yasa lokacin da aka takura wa sahabban Manzon Allah, ina Annabi ya tura su? Sai ya ce ku je garin Habasha, fa inna biha malikan, a wannan gari akwai sarkin da la yuzlamu indahu ahad, ba a zalunta wani a wurinsa, dan uwa ne mai littafi, don haka mu da su muna kusa. Kuma da aka je aka gama yin abin da aka yi wa musulmi na kulla musu sharri, ai me ya warware matsalan? Karanta mashi Suratu Maryam, kissar Annabi Isa, daga wadhkur fil kitabi Maryama idhin tabazat har zuwa ƙarshen kissa. Ana gama wannan karatun wannan kissa, idanun Najashi ya cika da hawaye, da shi da malaman fadarsa. Ya ce wannan abin da aka karanta da abin da yake hannunmu na littafi yana fita ne daga tushe ɗaya, yana fita daga mai tushe guda. Da kaga Kirista yana faɗa da musulmi, ɗayan biyu: ko dai bai san Bible ɗinsa ba, ko kuma ɗan kwangila ne, ko ba haka ba? Ko dai bai san littafinsa ba, ko ya ɗauko kwangilan faɗa da musulmi ne. Amma in ba haka ba, tsakanin musulmi da Kirista ba faɗa. Tsakanin musulmi da Kirista zaman lafiya ne da fahimtar juna. Jama'a, muna gane wannan? Ya kamata matansu da hijabi, mu da hijabi.
Suna wankan janaba, muna wankan janaba, duk akwai a littafin. Suna yi, muna yi. To amma da yake littafin nan da ka suke riƙe shi kawai suke yi. Da yawa in mun je tattaunawa ta addini, muna zuwa tattauna da Kirista, in ka kawo aya cikin Bible sai ce maka wai na lie, that one no dey inside Bible. In ka buɗe mai ka, ah, na true o. Shi kaɗai fa ya nuna maka kawai duhu ne yake dukan duhu, bai san komi ba. Shi yasa ma malaman su, fastocin suke wasa da hankalinsu. To kaji, don haka Allah ta'ala ce daga cikin ahalul kitabi, wato musulmansu, akwai wanda suke riƙe lamarin Allah, sukan yi imani da Allah da ranar lahira. To kaji, su ne wanda suka zo kafin manzon mu Annabi Muhammad, sun san musulunci, sun riƙe musulunci, Allah ya ba su lada riɓi biyu. Ya tabbata ingantaccen hadisi, hadisin Abi Musa al-Ash'ari wanda ke cikin Bukhari da Muslim. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce thalathatun yu'tuna ajrahum marrataini, mutane guda uku ranar lahira Allah zai biya su sakamako guda biyu, zai ba su sakamako riɓi biyu. Rajulun min ahlil kitabi, mutumin da aka samu daga cikin Yahudawa ko Nasara, amana bi nabiyihi, ya yi imani da manzansa, sannan ya yi imani da manzan Allah, kamar irin su Abdullahi dan Salam ko ya yi imani da annabinsa, ya bi dokokinsa, da annabi ya zo sai ya sauka daga wancan, sai ya hau sabon tafiya. To Allah zai bashi waccan lada, ba za a zubar da waccan lada ba, za a bashi, sannan za a bashi sabuwar lada. Jama'a, muna gane wannan? Saboda tsayawa da yayi akan gaskiya. To kaji, wanda la yashtaruna bi ayatin lahi thamanan qalila, ba sa ba da ayoyin Allah su sai dan wani abun duniya, ba sa yin haka nan, ba aikin su ba ne. Bi ma'ana ba sa ɓoye abin da ke wajen su na ilimi da faɗin gaskiya. To kaji, malaman musulunci da malaman nasara, in za a zo a faɗi gaskiya, kowa ya koyar da littafinsa yadda Allah ya ce, za a zauna lafiya. Allah ta'ala ce ula'ika lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladarsu a wajen ubangijinsu. Inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. To sai faɗin Allah ta'ala da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru. Na'am. Ko an karanta?
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Na'am. Wannan ita ce ayar ƙarshe Allah ya kira ga masu imani bayan ya ba mu labarin yadda Ahlul kitabi suke da yadda za mu mu'amalance su. Al'amru bil musabarati wal murabata. Allah ya umarce mu mu yi haƙuri kuma mu yi dako. Abubuwa biyu. Cijewa, haƙuri da dako. Duk wanda kaga ya samu nasara a rayuwar shi sai da ya haƙuri. Idan baka yi haƙuri ba, baka iya gama firamare. Mutum nawa ne kuka shiga firamare wani ya zama drop out saboda bai yi haƙuri ba ko? Mutum nawa ne aka shiga sakandare ya zama drop out, bai yi haƙuri ba ko? Mutum nawa aka shiga jami'a ya zama drop out, bai yi haƙuri ba ko? Wanda ya haƙuri ya tsallake kuma ya ci amfanin abu. Haka ne ko? Shi yasa a cikin al'ummomi, mu al'umma Annabi Muhammad, mu ne muka fi kowa cin nasara. Yahudu sun ɗauko aiki, sun ɗauko aiki, kamar za su bulle, a zahar suka kasa. Nasara suka ɗauka, suka ɗauka, kamar za su kai la'asar suka kasa. Mu kuma al'umma Annabi Muhammad da muka ɗauka sai da muka kai shi, sai da muka dire inda ake so. Ana gane wannan ko? To sai Allah ya kira mu ya ce ya ku masu imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku ƙara haƙuri, wa rabitu, ku yi dako. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri yake cewa umiru an yasbiru ala dinihim allazi irtada lahum, an umarci mutane su yi haƙuri akan addinin da Allah ya yarje musu, addinin da Allah ta'ala ya ba mu dama mu yi shi a matsayin addinin Allah, to mu yi haƙuri a kansa. Ɗaya kenan. Fala ya da'uhu lisarra'in wala li darra'in wala li shidda. Kada mu bar musuluncin nan don wani abu na daɗi ya same mu, ko wata wahala ta same mu, ko wani tsanani, ko wani walwala. Kada wani abu ya sa ka bar musulunci. Hatta ya mutu musulmina, har mutum ya samu ya mutu yana mai Yana musulmi. Kar ka yadda. A baya an ce mana ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum, kada ku yadda ku mutu face kuna kan musulunci. Kaga yanzu wannan tana kamar samari ne ake na abin da aka yi baya ko duk magana ce ake yi. Kada ku yadda mutuwa ta same ku face kuna kan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa amma murabata, in aka ce murabata shine almudawamatu fi makanil ibadati was sabati, ka dawwama a wurin ibada, a kira azahar ka fito, a kira la'asar ka fito, a kira magariba ka fito, a kira isha'i ka fito, asuba ka dawo, ka zo tahajjudi, kana tafiya gida ka yi sahur, a sake kwala kira, ka sake tahowa. Kai wannan idan ba haƙuri ba, ba murabata ba, mutum baya iya wannan. Ana ganewa? Sai murabata. Allah ka sa mu ne za mu yi. Kuma akwai wuya, kar ka ce ba wuya, amma kuma alhamdulillahi da Allah ya ba mu haƙuri da juriya a kai kuma ya sa muna yi. To kaji wannan shine abin da ake cewa ainihin murabata. Wakila wasu malaman suka ce murabata shine intizaru salatu ba da sala, jiran sallah bayan sallah. A yi asuba ka yi haƙuri kai zaune har azahar, ko a yi azahar ka yi haƙuri har a yi la'asar kana zaune, ko a yi la'asar kana zaune har magariba, ko a yi magariba kana zaune har isha'i. Wani fa karatu ake a masallaci bai iya zama, sai dai ya je wajen masallaci yana gulma, yana zagin malami mai wa'azi ko yana zagin yan kwamiti. To tunda baka yi aikin Allah ba, ba dole shaidan ya baka aiki ba, ko ba haka ba? Da ka zauna a masallaci haka nan ba a karatun komi, kawai za a rubuta ma lada cikin sallah kake. Amma sai mutum ya je waje yana latsa waya, yana gulma, yana zagin mutane, yana bankaɗo aibin mutane, yana musu ƙarya, yana musu ƙazafi, yana musu sharri, yana musu yarfe. Aikin kenan, shaidan ya bashi aiki, ya bar na Allah, ya rungumi na Iblisu. Allah ya kare mu. To kaji, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba zan ba ku labarin abin da yake goge zunubai ba, sannan ya ɗaga darajar mutum? Suka ce ya Rasulullah, a ba mu labari. Ya ce isbagul wudu alal makarihi, ana sanyi ka tsaya ka kyautata alwala. Ka san lokacin sanyi gaskiya ciwa-ciwa muke, dan shashafa muke mu samu a tsallake, musamman arewa. Alwala sama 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 sama, musamman da asuba. To ka tsaya ka kero alwala, isbaghul wudu alal makari, ka kero alwala lokacin kyamar abun, ana kyamar abun, kai ka tsaya ka kero mai kyau. Wa kasaratul khuta ila al masajid, da yawan zuwa masallaci, ka taka ka je, ka taka ka dawo, yawan zuwa masallaci. Wa intizaru salati ba'da sala, da jiran sallah bayan sallah, ka jira sallah in an yi sallah har wata sallah ta zo ta same ka. To kaji wasu mutane fa har a Saudiya na ga wannan, wai a yi sallan magariba minti 35 ne fa an je isha'i, amma sai mutum ya fita yawo, wani ma ya buga wani wuri ya je kallon gwalagwalan Larabawa. Ba ka da kuɗin gwal ɗin nan, wace irin masifa ce? Ba ka da ka tsaya wajen me? Nan ba garinku ba ne, zuwa kai sati 2 za a ɗauke ka kai gida, ya kamata ka san abin da ya kawo ka, ko ba haka ba? Ka zauna a wurin albuqatu tahira, wurin da ya fi ko'ina tsarki a duniya, ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba ba inda ya kai shi tsarki duniya sai ko masallacin manzan Allah. Amma mutum ya bashi ya fita yawo, ko ya je ya haɗu da 'yan garinsu a ta labari. Hirar da kuka yi a hotel bai ishe ku ba? Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, abun haka za mu riƙa cewa. To kaji, don haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ribatu yawmin wa laila, a samu jami'in tsaro ko sojan musulunci ya yi gadi na 24 hours, wuni ɗaya da kwana ɗaya, ya fi a bashi duniya da abin da ke cikin duniya. A ce kai customs ne, ka zauna a bakin boda ko immigration ko wani aiki dai, ka tare mana inda za a shigo da ƙwaya ko makami ko wani abin da zai cutar da mu, ya fi ladar da za ka samu wurin Allah, ya fi a baka duniya da abin da ke cikin duniya. Ribatu. Bare kuma soja mai makami yana gadin ƙasa ko yana gadin jiha. Ku daina faɗa da jami'an tsaro in sun sa checkpoint, su kuma su daina karɓar kuɗi. A ko ba haka ba?
A to ba dole a gaya kowa gaskiya ba. Taimakon ku suke yi, a haka nan suna gano wasu laifuffukan suna kuma magancewa. To kaji, idan banda wanda suke boda suna tsarewa, ai ba za mu yi bacci ba ko? Rana ɗaya za a zo gaba ɗaya ta da mana hankali. To kaji, wannan ribaɗu da za ka yi na awa 24 ya fi azumin wata guda da tsayuwa. Duk wanda ya mutu yana irin wannan ribatsi, to duk ladan da ake baka na yau da gobe Allah zai ci gaba da baka. Bi ma'ana kowa ya mutu aikin shi ya tsaya, amma kai da ka mutu a wurin ribaɗi, ladarka zai ci gaba da tafiya kamar kana wajen kawai, haka zai ci gaba da tafiya. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ka samu ne za mu samu. Ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, ko za ku samu rabo a wurin Allah. Yan uwa, a taƙaice mun san abubuwan da yawa, ba komai za mu iya kawowa ba. Muna iya cewa wannan shine ƙarshen tafsiri na bana insha Allahu ta'ala. Kuma za mu ba 'yan uwa haƙuri a yau ɗin dai, in Allah ya so karatunmu zai tsaya saboda uzuri da ya taso daga ciki. Dai akwai uzurruka, amma dai zan faɗa mana guda ɗaya tak. Za mu iya ganin mun kawo ƙarshen sabuwar sura. To in Allah ya raya mu mun kai baɗi da rayuwa, za mu tashi sabuwar sura. Mun kawo ƙarshen suratu Ali Imran. In Allah ya sa muna cikin masu numfashi, sai mu tashi akan suratul Nisa'i baɗi in Allah ya kai mu. Idan kuma Allah bai kai mu ba, tunda shi ke da iko, to akwai waɗanda za su ɗora. Dama addini na Allah ne, ko kana nan ko baka nan, addinin Musulunci wato zai ci gaba da tafiya, domin addini ne na Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. A kafin in ci gaba, za mu iya ganin muna da babban bako, a Injiniya Zakariya, wanda ɗa ne ga babban malaminmu, babanmu kuma kakanmu, Sheikh Zakariya Yawale rahmatullahi alaihi. Wannan bawan Allah da muke gani ya kawo mana ziyara wannan majalisi, a ɗa ne ga babban malaminmu. Duk wanda yake ya san labarin Sheikh Zakariya Yawale, wanda Sheikh Zakariya Yawale bayan rasuwan Sheikh Abubakar Gumi, haka dai suke kullum, ina ka fito? Ni tun da na san malam tun ina ƙarami, duk inda ya fito kawai shi gidan Sheikh Gumi za shi. In ya dawo yana gida, aikinsa kenan. Da malam ya rasu, shi ya riƙe gidan gaba ɗaya wajen karantarwa gida. To mahaifinsa ne, kuma shi ne kane ga Sheikh Husaini Zakariya, wanda da yana tafsiri a Banex, yanzu yana tafsiri a Maitama. Za ga akan fira da shi a BBC da sauran tashoshi. Ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar nan, kuma amini ga Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, kasancewar iyaye an taso tare, sannan kuma an tadda iyaye tare, haka kuma 'ya'yan suka tashi tare, haka suka yi karatu tare, kuma har yanzu ana nan aminan juna. So malam ɗaya ne daga cikin malamanmu, sai dai ya yi mana dubara ya sauka daga wannan layin namu na wa'azi ya koma boko. Yanzu haka injiniya ne kuma aikacin gwamnati ne. So muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara albarka a rayuwarsa. Sannan bugu da ƙari, surukina ne, ɗaya daga cikin matana da suke a gidana, to shi ne ƙanin mahaifiyarta, uwa ɗaya uba ɗaya. Jama'a, muna gane wannan ko? So ɗaya daga cikin malamai ne masu wa'azi, kuma ɗaya daga cikin masu ƙoƙarin yaɗa addini cikin matasa, ɗaya ne daga cikin malamai na Musulunci, kuma ɗaya ne daga cikin manyan 'yan boko, wanda shine kullum fatan da muke yi a ce matasanmu sun tashi da fuffuke biyu, ko ina suka samu kansu suna iya ba addinin Musulunci gudunmuwa. Kuma kamar yadda na sha faɗa, ni almajirin malam ne.